Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwana masoya masu albarka, masu ɗauke da fuskoki na annuri, ina muku gaisuwa a wannan majalisi namu mai albarka da dandali namu mai albarka, inda muke jin ikon Allah, mai dandali mai suna hasada ga wanda hasada ga mai rabo taki ne. Mutumin da kake masa hasada baka so ci gaban shi, to lallai hasadanka yana ƙara masa ɗaukaka ne. Gara ma ka bari, gara ma ki bari. Hasada faɗa ne ga al'amarin Allah, za mu zo mu ji shi. Muna muku maraba a wannan tasha tamu mai albarka ta TV Africa 3. A wancan zaman da ya wuce, mun ɗauko sirrin da ya sa Annabi Yusuf ya samu wannan ɗaukaka da daraja ɗin da shi da ɗan uwansa. Shine innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. Duk wanda yake jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yake kiyaye dokokin Allah, yake tsoron Allah a al'amuransa, sannan kuma yake haƙuri ya jure, Allah baya tozartar da shi. Kaga Annabi Yusuf an kira shi muhsin, mai kyautatawa ne. Inna lanaraka minal muhsinin. Aftina fi sab'i baqaratin simanin, ya ce ya ayyuhal, ya ce wa qala ahaduhuma, a inda ɗayansu ya ce inni arani a'siru khamran, wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min nabbi'ina bitawili inna naraka minal muhsinin. Kaga a can huwa muhsinin ne, mai kyautatawa ne a cikin kurkuku, mai kyautatawa ne. Al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fal ihsanu, shi kyautatawa da ihsani a rayuwar mutum, huwa a'la darajat maratibid din. Don maratibud dini, matattakalan addini guda uku ne: al-islam wal iman wal ihsan. فالإسلام هي المرتبة الأولى، والإحسان المرتبة الثانية، والإيمان المرتبة الثانية، والإحسان هي المرتبة الثالثة، المرتبة العالية، أعلى مراتب الدين الإحسان. شي يوسف محسن ne, inna lanaraka minal muhsinin. Sannan Yusuf siddiqi ne. Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf, summiya siddiqan. Sannan kuma huwa minal muttaqin, ittaqa Allah subhanahu wa ta'ala fi murawadati imra'atul aziz lahu. Lokacin da matan nan ta so shi, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah wajen fallasa ta, ya yi haƙurin zaman kurkuku, ya tsoraci Allah a kurkuku, ya tsoraci Allah. Yusuf manaƙibin shi ba sa ƙirguwa. To wanda ya yi irin wannan tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yattaqi wa yasbir. Ma hiya taqwa? Ma huwa taqwa? At-taqwa, menene tsoron Allah? Huwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wa ghadabihi wiqayatan bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi. Shine ka sanya wata garkuwa da kariya Tsakaninka da azabar Allah da fushin Allah. Menene kariya, menene garkuwan? Shine bimtithali awamirihi, ka riƙa aikata abin da Allah ya umurce ka, ka nesanci abin da ya hana ka. Wannan shine tsoron Allah subhanahu wata'ala. Annabi Yusuf yayi wa yasbir, kuma ya yi haƙuri. Ku duba inda mata suke kawo masa hari, yadda Imratul Azizi ta kulle ƙofa ta bayyana jikinta ma malam. Ya rufe ido ya yi haƙuri. Mu duba yadda ya yi haƙuri, ya jure, ya yi zaman kurkuku shekara kusan 10, inda ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Yayi haƙuri, yayi juriya. Allahu akbar. To inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka shi saboda waɗannan abubuwan, ya fidda shi daga rijiya, ya fidda shi daga kurkuku, ya fidda shi daga bauta, ya fidda shi, ya fidda shi, ya fidda shi, ya sa masa mafita, ya sauƙaƙa masa al'amuransa. Dama Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Lamma ittaqallaha Yusufu ja'ala Allahu lahu makhrajan min al-bi'r wa ja'ala Allahu lahu makhrajan fi sijin wa ja'ala Allahu lahu makhrajan indama rawadathu imra'atul azizi walaula an ra'a burhana rabbih. Ja'ala lahu makhrajan fi liqa'i ma'a ahlihi wa ikhwanihi wa walidayhi. Ja'ala lahu makhrajan fi kayfiyati ibqa'i akhihi ma'ahu. Allahu akbar. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Fasara huwa alwaziru almali. Rabbi ij'alni ala khaza'inil ard astakhlishu li nafsi innaka al-yawma ladaina makinun amin. Kalimat, muwasafat, manaqib. Mu duba yadda aka yi ta cewa ya tsoraci Allah a wajen matan nan, ya tsoraci Allah, ya tsoraci Allah. Allah in ka tsoraci Allah zai sama maka mafita. Mu duba yadda Allah ya sa masa mafita daga rijiya, mafita daga zaman kurkuku, mafita daga sharrin mata, mafita ta yanda zai haɗu da ‘yan uwan shi da iyayensa da ‘yan uwan shi. Allah ya sa masa mafita ta yanda zai haɗu da ɗan uwan shi Bunyamin har ya riƙe shi. Ya sanya masa mafita yanda har ga yanda zai har ya riƙe shi. Allah ya sanya masa mafita, mafita, mafita babu iyaka. Wa yarzuqu min haythu la Allah azurta mutum ta yanda baya zato. Mu duba Allah ya bashi taskokin ƙasan Misira ma gaba ɗaya, dukiyar ma a hannun shi yake. Ji'alni ala khaza'inil ard. Khaza'in wato taskokin arzikin na Misira ma Allah ya turo shi ga hannun shi. Shine mai faɗa a yi kawai. Allah ya bashi ilimi. Lamma balaga ashudda ataina hukman wa ilman. Fituba ya bashi duke yanzu komai ƙasa ta rikice wajen shi ake nema yanzu abin da za a ci a sha. Allahu akbar. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In ka ji tsoron Allah, Allah zai azurta ka ta yanda baka zato. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Wanda ya ji tsoron Allah yake tsoron Allah, Allah zai sanya masa dukkan al'amuransu su zamanto masu sauƙi. Haka. To tsoron Allah zai gadar maka ka samu mafita ga matsalolinka, zai kawo maka sauƙin al'amuranka, zai gadar maka da aljanna. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Zai baka aljanna. Tsoron Allah zai baka kariya daga maƙiyanka, abokan gabanka.
Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an wallahu bima ya'maluna muhit. Idan kuka ji tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, kuka yi haƙuri, kuka tsoraci Allah, kuka kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'an, makircin kafirai ba zai taɓa cutar da ku ba, makircin makiya ba zai taɓa cutar da ku ba. Domin me? Allahu bima ya'maluna muhit. Dukkan abin da suke aikata Allah yana zagaye da shi. Haka Allah ya wa Annabi Yusuf wannan ni'ima ta tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tsoraci Allah, ya yi ƙoƙari, ya yi jihadi. Allah ƙara aminci da daɗin tsira ga Annabi Yusuf. Allah Ubangiji ya haɗa mu da su gobe kiyama. Shine da suka tabbatar, ‘yan uwan da nashi suka tabbatar da cewa wannan Annabi Yusuf ne. Me suka ce? Qalu tallahi, suka ce wallahi. Atta'u yana daga cikin harufa na rantsuwa. Dama guda uku ne, huruful qasam. Ko wawun wallahi, ko ba'un billahi, ko ta'un tallahi. Suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Ce wallahi Allah ya fifita ka, Allah ya ɗaukaka ka sama da mu. Wa in kunna la khati'ina, kuma mun yi kuskure matuƙa, mun saba wa Allah, ba mu kyauta maka ba. Wato mutum ma ya yadda da abin da Allah ya zartar, shi ma alama ce ta rahama a gare shi. Suka ce wallahi Allah ya ɗaukaka ka, kaga sun yadda confession. Laqad atharaka Allahu alaina. Sun yadda da fadl, fifiko da daraja da ɗaukaka da Allah ya masa. Kuma sun nuna kuskurensu. Dama abin da ake so kenan, mutum ya yi kuskure kuma ya yadda ya yi kuskure ɗin. Ce lalle mun yi kuskure matuƙa, wallahi mun yi matuƙan kuskure. Wa in kunna la khati'in. Sun bayyana masa sun zalunce shi. Sun bayyana masa ba su kyauta masa ba. Sun bayyana masa sun yadda cewa lallai lallai ba su kyauta masa ba. Kuma sun yadda da ɗaukakan da Allah ya masa. Shi kuma a matsayin shi na wanda aka yi wa laifi fa. Qala la tathriba alaikumul yawma. Yace babu laifi. Kada ku samu wata damuwa daga yau. Kada ku samu matsala. Yaghfirullahu lakum, ina roƙon Allah ya gafarta muku. Na muku afuwa, na yafe, ina roƙon kuma Allah ya yafe muku. Domin shi Allah nan wa huwa arhamur rahimin. Shi ne mafi tausayin masu tausayi. Yanda Allah ya tausaya mun, ya mun rahama, ya mun luɗufi, to ni ma na yafe muku. Haka ake son mutum ya zamanto. Yana daga cikin sifofi kyawawa mutum ya zamanto mai rahama, mai tausayi, mai haƙuri, mai afuwa, mai rangwame ga 'yan uwansa musulmi. Allah na ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sai Allah ya ce menene? Wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas. Masu yawan mutane afuwa da masu yawan haƙuri. Za mu dawo mu ci gaba da tattauna wannan insha Allahu a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.